Yarda da abota soyayya, an shudu da juna ta sanayya, gorin asali ko jayayya, ba gaba an daina kiyayya, ra'ayi ya zo ɗaya an shirya. Turawan mulki sun tashi, mun kakkaɓe hannu ba bashi, su ne a Afirka muke kishi, haɗa kai ne yau mai kaushe shi, an sami haɗaɗɗan harsashi. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu sojo.
Masu kallonmu daga nan tsakiyar birnin Abuja, inda muke da ɗakin gabatar da shirye-shirye na wannan gidan talabijin na Third Eye Africa TV, muke kawo maku wani shiri na musamman wanda zai yi nazari tare da yin bayani akan taron farko da ƙungiyar mamallaka gidajen rediyo da talabijin da kuma ƙwararru a wannan fanni suke shirin gabatarwa a birnin Kebbi, jihar Kebbin, Najeriya. Sunana Zubair Abdurrahman Idris, kuma a zauren gabatar da shirye-shiryen akwai shugaban wannan ƙungiya ta mamallaka gidajen rediyo da talabijin haɗe da ƙwararru a wannan fanni, wato ajiyan Yawuri Abdullahi Yalwa, kuma shugaban rukunonin gidajen rediyo da talabijin na Caliphate da ke Sokoto da kuma birnin Abuja da kuma Bayawura, gidan rediyon Bayawura da ke garin Yalwan Yawuri. Barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam.
To sai kuma Shu'aibu Mungadi, wanda shi yana ɗaya daga cikin kwamitin amintattu na wannan ƙungiya kuma mamallakin wannan tasha ta zamani, wato Third Eye Africa TV. A barka da zuwa.
Na gode ƙwarai.
To sai kuma Dr. Ladan Salihu, wanda za a ce dakan jiya surfe irin na damu na yau a fannin aikin jarida, tsohon shugaban gidan rediyon tarayya na Najeriya, sannan mai mallakin gidan rediyo na Albarka FM da ke birnin Bauchi, kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na wannan ƙungiya. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To bari mu fara da shi shugaban kwamitin amintattu na wannan ƙungiya, Alhaji Abdullahi Yalwa Ajiyan Yawuri. Shin wannan ƙungiya kai tsaye mutane za su ce wannan ma wace ƙungiya ne, kila ma ba mu taɓa jin ta ba. Menene ainihin wannan ƙungiya? Menene za ka ce game da ita wannan ƙungiya? Menene kuma makasudin kafa ta?
Alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum. Wannan ƙungiyar tamu ƙungiya ce ta mutanen Arewa mamallaka gidajen rediyo da talabijin da kuma manya-manyan ma'aikatan gidan rediyo da talabijin da ke wannan yanki na Arewa. Mun ƙirƙiro wannan ƙungiya domin mu samu zaure da yake masana a aikin rediyo da talabijin za su zauna akai-akai suna duban sha'anin yadda ake gudanar da Najeriya, matsalolin da ke damun Najeriya da kuma hanya da za mu haɗa kan mutanen Najeriya. Sannan mu duba matsalolin ma da ke damun Arewa. To, wannan ƙungiya ta yi kusan shekaru kusan 4 yanzu, kuma mun yi ayyuka iri-iri na haɗin kan jama'a da kuma faɗakar da jama'a da kuma tabbatar da cewa gidajen rediyo da talabijin suna gudanar da shirye-shiryensu yadda doka ya amince da shi. Ana faɗakar da masu saurare, ana ilmantar da su, ana nishaɗantar da su da kuma sauran al'adu irin na gidajen rediyo da talabijin. Kuma alhamdulillah, mun gode wa Allah, Cikin wayannan shekarun mun samu goyon baya da ci gaba. Muna fatan kuma Allah ya da za mu ci gaba da gina wannan ƙungiyar domin na baya da ke ta su masu gada.
Shaibu Mungadi, a harkar gidajen rediyo da talabijin da waɗansu kafofi na sadarwa na zamani wanda sun sha bamban da irin yadda ake gabatar da aiki irin na jarida a lokutan baya, kuma ta kai ga cewa a yanzu sai aka sami waɗansu ƙungiyoyi daga arewa, kamar da shi shugaba ya ce cewa makasudi shine haɗin kai da kuma wato tunkaran matsalolin da ke addaban arewa. Shin kana ganin wannan taro na ƙoli kan matsalolin tsaro a arewa da wannan ƙungiya za ta yi, za ta iya wato ankarar da mutane game da waɗannan matsaloli domin samo bakin zare?
To madalla, salamu alaikum masu kallo da sauraronmu. Wato kamar yadda ajiyan Yawuri ya faɗa, wannan ƙungiya ce wadda manufarta daga cikin manufofi akwai ƙoƙarin inganta wato harkokin yaɗa labarai ta amfani da gidajen rediyo da talabijin. Wannan ko shakka babu mun san abu ne wanda arewa ta daɗe tana nema. Ganin cewa wasu ɓangarori na Najeriya tuni sun yi nisa a wannan fanni, kansu haɗe yake, kuma duk a lokacin da aka yunƙura wajen abubuwan da za su kawo ci gaban waɗannan ɓangarorin nasu, za ka ga suna gaba-gaba. 'Yan siyasa, shugabannin addini da al'ummomi suna amfani da kafafen yaɗa labarai na talabijin da rediyo fiye da kowace kafa a duniya domin kawo ci gaba a yankunansu. Saboda haka ne muka ga ya dace wannan ƙungiya ta kafu, kuma bi iznillahi ta kafu. Kamar yadda ka yi tambaya game da yunkurin da ake yi na yin taro na farko wanda gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauki nauyin wato ɗauka. Wannan ko shakka babu a tunanin wannan ƙungiya shine kamar yadda takwarorinta na wasu ɓangarori suka haɗa kai aka tunkari matsalolin da ke addaba waɗannan yankunan da suke, haka mu ma tunaninmu shine mu haɗa kai da ƙwararru da masu mulki domin ganin cewa an ciwo kan matsalolin da jihohin arewa ke fuskanta. Kuma sanin kowa ne a yau babu wata matsala wadda take cima al'umma arewa a tuwo a ƙwarya wato irin matsalar tsaro. Duk wani abu da za ka ambata yana faruwa a arewa, matsalar tsaro ce a ummul haba'isi. Saboda haka ne yasa wannan ƙungiyar ta yunƙura domin tara masana da masu ruwa da tsaki don a ci gaba da tattauna wannan matsala ta tsaro da zimmar samar da mafita.
Dr. Ladan Salihu, za a ga akwai ƙungiyoyi irin waɗannan waɗanda aka gafa su bayan lokuta kuma ƙalilan sai ga waɗannan ƙungiyoyi sun shuɗe. Ta ya kake ganin wannan ƙungiya wato za ta yi zarra a wannan fanni, musamman ma a wannan taro da za a yi na ƙoli akan harkokin tsaro, domin ainihin kawo maslaha ga irin waɗannan matsala da ta'addabi al'umma arewa baki ɗaya?
To alhamdulillahi, na farko Hausa sun ce waiwaye adon tafiya ko? To idan ka dubi zubi da tsari da kuma yadda al'amuran suke gudana, kamar yadda ajiyan Yawuri ya yi bayani, sannan Shaibu Mungadi ya yi fashin baki, za ka ga mun zo daidai kan gaba na yin hoɓɓasa don a tabbatar da cewa a gidajen rediyo da talabijin mamallaka na wannan sashe na arewacin Najeriya sun ba da tasu gudunmawa, sun fito su ba da wato dandali da jama'a za ta zauna ta tattauna, a fahimci juna, a doshi matsalar da suka yi bayani a kai na tsaro, ba tare da wani wato a doshi wannan matsala Wurjanjan kar a tsagaita buɗe wuta. Wannan taro da kamar yadda ka faɗa lokacin da kake shimfiɗa na wannan shiri da za a yi ran 10 ga watan da muke ciki na wannan wata na Nuwamba a birnin Kebbi. Taron yana da muhimmanci ƙwarai, kuma mu 'yan jarida ko mamallaka gidajen rediyo da talabijin, bisa ƙarƙashin wato jagorancin ajiyar Yawuri a wannan ƙungiya tamu, mun yi ittifaki cewa muna da babban gudunmawa da za mu iya badawa don a samo wato bakin zare, a samo maslaha ko a samo matsaya wa ita gwamnati kanta da jami'ai da suke kula da harkokin tsaro da waɗanda suke masana da dukkan wanda yake da wato zaure da za a zauna a tattauna a saurare shi don a ji ta yaya za a shawo kan wannan matsala. To sai muka ga cewa ba wai kawai a zauna kullum mu yi tambaya a ba mu amsa ba, yanzu lokaci ya yi da kuma mu ma ya kamata mu ba da babban zaure wadda jama'ar ƙasa gaba ɗaya za ta saurari menene ake ciki, ta yaya za a fita daga wannan sarƙaƙiya, daga wannan bala'i da masifa da ta yi kan bori, ta yi mandako, ta ci ta kasa cinyewa. Saboda haka a gaskiya dalilin da ya sa ka ga a shekarun baya aka samu akasi na samun nasarori ga ire-iren waɗannan ƙungiyoyi shine in ka dubi, ba wai kuma ina son muzanta wani ba ko wata, a'a, idan ka dubi ainihin jigogi da waɗanda suke jagorancin waɗannan ƙungiyoyin, za ka ga akwai ɗan nakasu da aka samu, ko mai yiwa wasu ba su da lokuta, ko kuma wasu suna wasu harkokin, ko kuma wasu sun shigo aikin jaridar ne kawai kai, wato an shigo ne bagatatan ba tare da ma sanin menene ƙwaranci na wannan aikin ba. Saboda haka dole a samu akasi inda ba ilimi, dole a samu koma baya inda babu basira, dole kuma a samu matsala inda babu shimfiɗa.
To bari in sake koma wajen shi shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Abdullahi Yalwa. Kowa zai ga cewa jihar Kebbi nan ne ake so a gudanar da wannan taro, kuma ta la'akari da misali abubuwan da ke faruwa ta fannin tsaro, sai a ce to ai kai ma daga jihar Kebbi ka zo, to me yasa ma shi wannan taron sai jihar Kebbi ne ma za a gudanar da shi? Wani zai so ya ji shin menene ma dalilin ma da yasa ma za a yi wannan taro a Kebbi?
Eh to na gode da wannan tambaya. Kuma ba a kai taron Kebbi ba don ni ina mutumin Kebbi ko don Mungadi shi ma daga jihar Kebbi ya fito. Wannan mukan zauna mu kimanta, mu duba mu ga ina ya kamata a yi taro, wani wuri ya kamata mu tafi. Babu shakka idan ka lura, gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, yana ɗaya daga cikin gwamnoni da ke da hurɗa na musamman da 'yan jaridu. A kullum idan Allah ya haɗa ni tare da manyan shugabanninmu, nakan ta kira da cewa su taimaka ma gidajen rediyo da gidajen talabijin da ke cikin jiharsu, saboda ba ƙaramin aiki muke yi ba, ba ƙaramin yaƙi muke yi ba. Kuma babu da za a yi, Mungadi ka sani, babu da za a yi a shugabanci na ƙwarai na gari ba tare da an haɗa kai da jaridu da ke cikin jiha ba, gidajen rediyo, gidajen talabijin, masu mujalla da sauransu. To Allah cikin ikonsa muka nemi alfarma na jihar Kebbi da ta karɓe mu domin mu gudanar da wannan taron. Kuma babu shakka mun gani nan gaba ma za a kai Kaduna idan shi ne ke damunka da masanin Birnin Gwari. Mu a koyaushe a shirye muke.
Na mu kira mu yi amfani da irin waɗannan daman domin a zauna a tattauna. Dimokuraɗiyya ake yi. Saboda ka dole mutane su zauna da masu shugabancinsu a yi matsaya. Za a yi wannan taro 10 ga wannan wata. Za a buɗe taron a garin birnin Kebbi ta jihar Kebbi. Kuma za a mun gayyaci mutane da dama, kila mun gani zai bayani akan wayannan. Amma dai za a buɗe taron ƙarhe 10 na 10 ga watan 11. Kuma akwai tarurruka iri-iri da za mu yi. Mun kira manya-manyan ma'aikatan tsaro wanda ke cikin aiki da kuma wanda suka ritaya. Mun gayyato manya-manyan 'yan jaridu. Ba zan ce kakanninmu ba, amma iyayenmu ne ga aikin. Wasu su suka koya mana, mu kuma mun koyar da wasu, gashi har yanzu muna nan muna koyaswa. Duka za su taru, za su zo Allah ya da a yi a tattauna akan menene za a yi da maganar tsaro, sannan a san matakai da ya kamata a ɗauka. Mu kuma a matsayinmu na ƙungiya mu sanar da gwamnati da wanda ya kamata su sani, inda ya kamata a faɗakar da mutane a faɗakar da su, don su ma su san wannan yaƙin ba na gwamnati ne kawai ba, dole sai jama'a su kansu sun tashi.
To ko da ke kafin mu je wajen Mungadi, na ga Malam Ladan Salihu kana ƙoƙarin ka ɗan ce wani abu game da me yasa aka ce jihar Kebbi.
To na farko ina son mu yi la'akari da cewa kamar yadda shugaba ya yi bayani, ba a fara wannan shiri ma da shugaba zai tabbatar da wannan da tunanin jihar Kebbi a zukatanmu ba, kai ma ka san da haka. Akwai wasu jihohi waɗanda aka tallatar musu wannan mu'amala, amma saboda wasu dalilai jihar Kebbi ita ta fito ta nuna cewa za ta ɗauki wannan, ta yi wannan mu'amala da mu tashi na farko. To inda aka karrama ka aka mutunta ka, ai sai ka sauke hajar ka a wurin ka fara tallatarwa. Kuma shi gwamna ya nuna mana wato yarda da ƙauna da kuma shugabanci akan haka. Shi yasa kaga aka yi. To zai waya Malam Mungadi da shi da ajiya su yi fashin baki saboda su 'yan jiha ne, amma mu da aka yi abin a idonmu kuma muna gani yadda abubuwan suke gudana, a gaskiya muna cike da farin ciki saboda wannan ma'amala da shi gwamna na jihar Kebbi ya ɗauka kuma da jagoranci da yake yi. Kuma idan ka duba a cikin wato kamar da ajiya suka yi bayani, ya yi bayani, akwai gidajen rediyo da talabijin a ƙasar nan yanzu da suka haura 800 kusan da 30. A talla kawai da ake yi kashi 70 yana sansanin Lagos ne, kashi 81 yana kudancin, yana kudun Najeriya gaba ɗaya. Mu gaba ɗaya arewa nan kashi 19 muke samu a cikin kamar naira biliyan 62 zuwa biliyan 65 na talla. Saboda haka idan ba mu samu haɗin gwiwa ba, mu samu haɗin kai, idan ba mu samu wato mu'amala da shugabanninmu don a zauna a fuskanci matsalolin da muke gani mu a wannan aiki da muke yi da kai yau da kullum, in ba mu samu tallafi daga wurin gwamnoninmu, daga wurin shugabanninmu ba, to sai a rinka tafiya ana tukkan makaho, ana gaba baya na warwarewa. Shi yasa kaga aka ɗauko aka saka ɗan ba da jihar Kebbi. Mai yiwa insha Allah bayan mun gama wannan za a ɗora kuma a shiga wani jihohin. Mai yiwa mu je Kaduna, jihar ka, wallahu a'lam.
A ɗazu mun gadi shi shugaba ya yi bayanin cewa akwai waɗansu manyan mutane waɗanda aka gayyata da masu rawar da tsaki a fannin tsaro da kuma harkar mu ta 'yan jarida. Shin su waye da waye ma ne za su zo shi wannan taron koli akan harkokin tsaro da kuma matsalolin tsaron ma a arewa?
To madalla, Zubairu, ƙarin bayani akan abin da Yayannina suka faɗa a jiyan Yawuri da shi Bardan Yamma, wato Malam Ladan Salihu, wato ko da aka ya so ya ɗan rufe mun baki wai don ka in yi bokancin gida, duk da haka ya zama wajibi wato in ɗan yi ƙarin bayani. Na san cewa wannan abun ba ƙungiya ce ta 'yan jihar Kebbi ba, ƙungiya ce ta 'yan arewa baki ɗaya, kuma sai da shugabanninta suka zauna sosai suka yi daddaka akan ina za a kai wannan wurin, ina za a kai wannan taron. Kuma a lokacin da aka fitar da magana a kai ta wato Kebbi, sai da aka yi la'akari da wasu abubuwa masu dama, sai da aka ga cewa jihar Kebbi nata matsalar tsaro ma wato ya sha bamban da sauran jihohi a Najeriya. Domin kada mu manta, nan ne Lakurawa suke yanzu, kuma babu rana guda da za ta fito ta faɗi Lakurawa ba su yi barna a jihar Kebbi ba. Sannan harkar Lakurawa nan sabon salo ne na sha'anin tsaro. Sannan kowa yana gani yana ji a jaridu irin ƙoƙarin da shi wannan gwamna yake ta yi domin tabbatar da an daƙile wannan matsala. Amma kullum jihar Kebbi ta zama kamar tsohon zane, ka ɗinke nan nan ya ɓarke game da sha'anin tsaro. Inda matsalar tsaron bata kai ba a wannan jiha, yanzu ta kai, tana ƙoƙarin mamaye jihar. Bayan kuma gwamnan ba zama ba zaune ba tsaye, kullum yana neman mafita. To shi yasa muka ga ya dace a yi masa adalci, tunda ya nuna sha'awar a kai wannan taro a jiharsa. To wanda ya san darajar goro ai dama shi ke sai mashi fita. To ka yi tambaya akan suwaye za su zo su halarci wannan taron. Kamar yadda ajiya ya faɗa ɗazu, akwai maƙautan gwamnoni har da ma waɗanda ba maƙauta ba. Ɗazu muke ta samun saƙonnin wasu gwamnoni waɗanda za su zo da waɗanda za su turo wakilci. Muna da tabbacin zuwan gwamnan jihar Borno, muna da yaƙinin zuwa gwamnan zuwan wato gwamnan jihar Kaduna, akwai gwamnan jihar Katsina, Zamfara, Sokoto, Neja. To kaga ashe wannan taro ne wanda aka daɗe ba a irinsa ba a arewa maso yamma. To kuma bayan su akwai manyan-manyan mutane waɗanda suka shafi sarakunan gargajiya, musamman ma ana ganin mai girma Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar shi ne zai jagoranci sarakunan gargajiya a wurin wannan taron. Baya gare shi akwai manyan masana a ɓangaren tsaro waɗanda za su zo. Na san akwai gayyata ta musamman da aka kai a ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Akwai manyan-manyan tsofaffin hafsunan hafsoshin tsaro, akwai irin su Ali Gusau, Janar Ali Gusau, akwai su General Abdulrahman Bello Dambazau, wanda yake har ma shi yana ɗaya daga cikin wanda za su gabatar da kasidu. Akwai kuma waɗanda ba, akwai manyan-manyan daraktoci na tsaro na DSS da kwamandodin soja da kwamishinonin 'yan sanda da kuma civil defense da sauransu. To bayan masu ruwa da tsaki akan al'amuran tsaro, akwai uwa uba masu ruwa da tsaki akan harkokin yada labarai ta kafofin rediyo da talabijin. Mun san akwai kakanninmu ko yanninmu ko iyayenmu duka waɗanda suke raye da waɗanda ma ba su raye, waɗanda muke sa ran wakilcinsu a wurin. Akwai su Malam Halilu Ahmad Getso za su halarci wurin. Akwai tsofaffin manajoji na gidan rediyo na Kaduna, akwai na tsohon manajin darakta na gidan talabijin na ƙasa irin su wato Malam Usman Magawata, su Barista Yusuf Nuhu, su Malam Muhammad Ibrahim, shi ma an ce ya zai turo wakilci a wurin saboda manyanci. Akwai irin su Sabi Aliyu Kalgo da sauran manya-manyan tsofin 'yan jaridu waɗanda za su je. Akwai ma waɗanda suka yi ma'amala da kafafen rediyo da talabijin wajen wayar da kan al'umma, wajajen kamar 'yan wasan gargajiya irin su 'yan mai albasa da ke Sokoto da sauransu. To kaga wannan taro ne na masu ruwa da tsaki a harkokin wato yada labarai ta kafofin rediyo da talabijin, wanda za a haɗu da masana a kan harkokin tsaro domin a tattauna a samar da mafita a ta matsalar tsaro a arewacin Najeriya.
To, shugaba, barin dawo kanka. Wasu lokuta akan danganta irin waɗannan taro a ce to gashi taro wanda zai haɗa aikin jarida da kuma batun da ya shafi tsaro, wanda shine ainihin maudu'in shi wannan taron koli da za a yi. Shin wani tsari aka yi na gudanar da shi wannan taron?
Eh to, Mungadi dai ya manta bai faɗi mai gidana ba, kuma idan ana dara aka ce Hidda uwa ake.
ana hidda uwa.
Peter Igo ɗan jikan Kabi, insha Allahu zai zo.
Na'am.
Bello Abakar shi ma daga jihar Kebbi, amma duk rayuwarsa Kaduna, Kebbi ne da Sokoto.
An kaɗe, sorry, sorry. In ka faɗi mutum, ɗan faɗi portfolio da ya yi don masu kallo, masu saurare su san cewa yes, he is jigo.
It's okay, it makes sense. Akwai Mr. Peter Igo. Shi ya yi babban director a headquarters na NTA, kuma shi ne producer na wannan draman da aka fi sani, Cockcrow at Dawn. Ita ce drama, ina jin drama na farko ko shiri na gidan talabijin da rediyo na farko da banki ta fara sponsoring.
Na'am.
To akwai Bello Abakar, shi ma ya yi general manager, kuma shi ne producer na Ɗan Wanzam Matambayi da kuma Bakandamiya. Da na fara aiki gidan NTA 1978, ni na fara masa mataimakin producer. Saboda haka su idan Allah ya kai mu, babu shakka zan yi murna ganin Emma Abasa, don mu muka sa ta a drama. To akwai kai maganan ya za mu gudanar da tsarin.
Tsarin.
Da safe za a buɗe taro ƙarfe 10, don lokaci ne muke a zaton shi gwamnan jiha zai zo. Dama da ya zo ne za a fara a buɗe taron. To akwai shirye-shirye na maganganu da za a yi da shi mai alfarma, shi ma da yake shi ne chairman, zai maganganu. Za a ba gwamnoni dama su ma su faɗi, a kowa ya faɗi nasa experience ɗin a jiharsa. To bayan an gama haka, a gwamnan jiha zai ba da nasa bayani akan irin fafutukan da yake yi na tabbatar da ya kare jiharsa. Mungadi ba zan ari bakinsa in ci mishi goro ba, amma kowa ya san matsalar tsaro a jihar Kebbi yanzu jihar ta zama tsakiya. Ga Lakurawa da suke daga Sokoto suka fito suka dawo cikin ƙasar Argungu. Can akwai 'yan ta'adda daga Benin da ke shigowa. Akwai masu fitowa daga dazuzzuka da na Zamfara su shigo Zuru. Akwai wanda ma daga jihar Niger suke, jihar ka a masani. Daga nan suke zuwa suna faɗowa jihar Kebbi. Saboda kaga kamar an mata zobe kenan.
An mata ƙawanya.
Madalla. To, muna fatan zai bayani kuma a irin ƙoƙarin da yake yi. Sannan idan aka gama wannan za a je ɗan hutu haka, a dawo nan ne fa masana za a yi ba ta kashi.
Za su murza, za a murza
fata. To, Mungadi, da yake na ga lokacin namu ya ɗan ja kaɗan, wato wani sauran tsare-tsare kuma ake da shi?
Eto, kamar yadda ajiyan Yawuri ya faɗa, wannan rana ta farko bayan an buɗe taro da jawabai, an je ɗan hutu na bin lokaci, za a dawo. Idan aka dawo, kamar yadda abin nan ajiya ya ce, wato za a murɗa gashin baki a wurin. Masana za su zazzaga bayanai a kan maudu'o'i daban-daban. Da za su yi jawabai, Wato akwai waɗanda ba wai Najeriya ba, duk ƙasashen duniya, don ɗayansu ma da muke maganan nan yanzu haka yana ƙasashen waje don gabatar da jawabai akan abubuwan da suka shafi lamuran yau da kullum. Wato shine Profesa Pate. Profesa Umar Pate yanzu shine shugaban jami'a da ke Kashere ke jihar Gombe, kuma shine shugaban ƙungiyar masu mu'amala da kafofin yada labarai na talabijin da rediyo. To kuma Profesa Pate profesa ne na al'amuran da suka shafi aikin jarida. Saboda haka zai yi bayani, za a ji wato bayani daga ƙwararru kenan. Bayan shi akwai General Dambazau, shi ma tsohon hafsan hafsoshin sojan Najeriya ne, kuma tsohon ministan harkokin cikin gida. General Dambazau yana da digirin digirgirgir, wato digiri na uku PhD akan na boko kenan. To sa'an nan akwai Profesa Attahiru Jega, shi ma sanin kowa ne ba Najeriya ba, ko ina a duniya wuri yana zuwa yana gabatar da jawabai. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin waɗanda za su gabatar da jawabai. Bayan shi akwai masana a harkar tsaro.
Usman.
SK Usman.
SK Usman da Dr. Yahuza Getso da kuma shi Usman Sarki ma a yanzu haka yana ƙasar Berlin, zai isa Daga Switzerland, zai yi jawabi ga taron kai tsaye.
Kuka Shiga. Yana birnin Berlin.
Saboda haka kamar yadda shi Malam Shaibu Mungadi ya yi fashin baki, wato wannan taro ne na son gani da jin kowa kin wanda ya rasa. Tilas ne jama'a su yi la'akari, saboda mu abin da muke a matsayinmu na masu kula da harkokin watsa labarai shine mu fito wa jama'a dandalin, su hau kan dandalin su fahimci me ake ciki, su kawo gudunmawa, kuma gwamnati ta samu wato daga ciki ta tsinci wasu abubuwa wanda za ta yi amfani da su don shawo kan wannan matsala.
Baya ga wannan ɗan masani, akwai tsarin da aka yi na baiwa gwamnonin da za su halarci wannan taro dama don kowa ya ɗan ba da ɗan takaitaccen bayani akan harkar tsaro da a gwargwadon abin da ya sani da ya kuma huskanta a jiharsa da kuma shawarwarin da za su samar da mafita.
Da yake na ga lokaci yana hararin, barin sake komawa wajen shugaban kwamitin amintattu na wannan ƙungiya a jiyan Yawuri. A jiya to irin taro irin wannan, gashi an shirya taro, an tsara abubuwa da mutanen da za su gabatar da kasidu da waɗansu batutuwa da suka shafi wato yadda za a magance wannan matsalar da ta'addabi kowa, musamman ma a arewacin Najeriya. Shin menene fatanka, ko wane fata ake so a cimmawa a ƙarshen wannan taro wanda zai bambanta da irin taruka da waɗansu mutane kan bayyana kamar taro ne na shan shayi?
A cikin wani ma za a karama a Mungadi akwai Sir Ahmadu Bello, da yake shine father na sha'anin broadcasting a Najeriya, shi ya fara buɗe gidan talabijin da rediyo a Najeriya. Akwai Adamu Augi, Allah ya ji rai, akwai Hajiya Husaina Attahiru Kamba da dai sauran manyan da muka tuna da su akan sun rasu. A matsalar mu muna ganin ɗan masani lokaci ne Allah ya kawo, idan shugabanninmu za su yi amfani da shi, kila za a kai ga biyan buƙata. Yanzu dai ba mako 2 baya da aka canza a manya-manyan sojoji na ƙasar nan, sai ga wannan barazanar da ta fito daga ƙasar Amerika. Kuma wannan barazanar ne a ganina wato magana ce ta gyara kayanka. Ai manufa dai wannan yaƙin da ake yi da yake ƙoƙarin halaka arewa, yana ɗaukar rayukan mutane, ba a noma, ana ƙona garuruwanmu, an mai da mutanenmu kaman fakirai a titi. To wannan taron da za mu yi, in Allah ya da, zai fito da hanyoyi Da zai ƙara wa su waɗannan manyan sojoji da gwamnatin tarayya da na jihohi ƙwarin gwiwa na tashi tsaye a ciyo ƙarshen wannan matsala, domin ɗan masani yaƙi ne da yake ana iya a yi shi, ba abin da baya yiwuwa ba ne. Shi ne babban manufanmu na yin wannan. Allah ya sa ya zama sanadiyya da masana da jama'a za su ba da shawarwari da ke dan an amfani da su zai kawo mana ƙarshen wannan bala'i.
Mungadi, kana ganin cewa a ƙarshe duka waɗannan muradai da ake da su, su hukumomi musamman na jihohi da na tarayya da kuma ainihin jami'an tsaro za su ci ribar wato wannan taro domin kawo gyara da kuma magance matsalar tsaro?
Ko shakka babu, Zubairu, duk wanda kaga bai amfana da wannan taro ba, ko idan dai mai mulki ne, to za a ce da gangan ne. Amma in dai yana da manufa ta ƙwarai, to zai kuma samu abin da zai ɗauka wanda zai amfani jama'a da shi. Wani abin sha'awa game da wannan taron shine shugabannin kafofin yada labaran nan da za su halarci wannan taro. Dama idan aka sa duk wani mai mulki da yake so yawa mutane ko burga ko magana gaskiya, zai nemi rediyo ne da talabijin. To amma kaga idan kafofin yaɗa waɗannan kafofin suka zo suka shirya wannan taron kuma aka tattauna mafita, baka bi ɗaya daga cikin shawarwarin da aka bai baran da ka shigo gidan talabijin ɗina ko rediyo na, duk burgar da ka faɗa sai na maka tambaya, to ai an wani taro an ce a yi kaza, me yasa ba a yi ba?
To Mungadi, ina ganin a nan za mu ɗan dakata a wannan shiri na musamman inda muka tattauna akan batun da ya shafi wato taron koli da wannan ƙungiya ta mamallaka gidajen rediyo da talabijin na Arewa da kuma masana a wannan fanni da za a gudanar akan harkokin tsaro ko matsalolin tsaro a arewacin Najeriya, wanda gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauki nauyi, da zai fara ranar 10 ga watan nan na Nuwamba da muke ciki. A madadin shi Sha'abu Mungadi, ɗan kwamitin amintattu na wannan ƙungiya, da Dr. Ladan Salihu, shi ma mamba na kwamitin amintattu na wannan ƙungiya, da kuma shi shugaban kwamitin amintattu na wannan ƙungiya, Alhaji Abdullahi Yalwa a jiyan Yawuri, ni Zubair Abdul Idris nake cewa sai mun haɗu a birnin Kebbi.
Yarda da abota soyayya, an shudu da juna ta sanayya, gorin asali ko jayayya, ba gaba an daina kiyayya, ra'ayi ya zo ɗaya an shirya. Turawan mulki sun tashi, mun kakkaɓe hannu ba bashi, su ne a Afirka muke kishi, haɗa kai ne yau mai kaushe shi, an sami haɗaɗɗan harsashi. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu sojo.